Kenan. Ka sani wannan cuta ta coronavirus ta zama annoba wadda ta dami al'ummar duniya baki ɗaya. Don haka akwai buƙatar mu tashi tsaye domin ba da kariya ga juna domin afkuwar hanyoyin da za a iya kare kai da wannan cuta. A dinga yawan wanke hannaye, a kaucewa taɓa ido da baki da hanci. Idan za ka yi tari, ka rufe bakinka da cikin gwiwar hannu ko tishu. Sannan kuma a kauce ma wurare masu cinkoso da ya wuce mutum 20. Sannan kuma a zauna a gida idan aka ji ba lafiya, ko da ƙaramin zazzaɓi ne ko tari. Sannan ka zamo mai sauraren saƙunan hukumomin kiyaye lafiya da bin umarnin don abun da suka sanar.
Tsaya kai ɗan duddu. A dajin Allah na ji wagga shawara da ka bayar. Kuma daga ni har iyali na baki ɗaya za mu zamo masu amfani da wannan shawarwari.
Kwarai ko Malam Zanzaro, ka san gyara kayanka ba zai zamo sauke mu raba ba. Da fatan iyaye da makarantu za a kula da ɗalibai da yara wajen ganin sun wanke hannayensu da ruwa da sabulu. Sannan kuma a guji taɓe-taɓen gini yayin ziyara a asibiti. A tabbata kuma an tsaftace kayan amfani na yau da kullum yadda ya kamata domin kariya daga wannan cuta. Bisa haka ne ta Zainab Shinkahi Bagudu, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, take ba da gudunmuwar sabulu da kuma omo tun daga jihar Kebbi, Zamfara, Gusau, Shinkafi, Abuja. Da fatan Allah ya kare mu daga cutar coronavirus. Wannan saƙon faɗakarwa ne daga uwar gidan gwamnan jihar Kebbi ta Zainab Shinkahi Bagudu tare da taimakawar Jamilu Riyad.
Ya Allah kare mu da annoba COVID-19, coronavirus cuta mai cutarwa.
A dadon Allah kwata kwata sai na bar jihar ga. Sai yawan ga ciwon coronavirus yana kama masu madahin iko, masu tsaro gaba da baya. Balle ni Zanzaro angon zogale mai kozo, wa ya sani? To dole in bar garin ga. In yi hijira in bi ta bayan boda tun da an ce an kulle gaban boda.
Malam Zanzaro kenan. Ka sani wannan cuta ta coronavirus ta zama annoba wadda ta dami al'ummar duniya baki ɗaya. Don haka akwai buƙatar mu tashi tsaye domin ba da kariya ga juna domin afkuwar hanyoyin da za a iya kare kai da wannan cuta. A dinga yawan wanke hannaye, a kaucewa taɓa ido da baki da hanci. Idan za ka yi tari, ka rufe bakinka da cikin gwiwar hannu ko tishu. Sannan kuma a kauce ma wurare masu cinkoso da ya wuce mutum 20. Sannan kuma a zauna a gida idan aka ji ba lafiya, ko da ƙaramin zazzaɓi ne ko tari. Sannan ka zamo mai sauraren saƙunan hukumomin kiyaye lafiya da bin umarnin don abun da suka sanar.
Tsaya kai ɗan duddu. A dadon Allah na ji wagga shawara da ka bayar. Kuma daga ni har iyali na baki ɗaya za mu zamo masu amfani da wannan shawarwari.
Kwarai ko Malam Zanzaro, ka san gyara kayanka ba zai zamo sauke mu raba ba. Da fatan iyaye da makarantu za a kula da ɗalibai da yara wajen ganin sun wanke hannayensu da ruwa da sabulu. Sannan kuma a guji taɓe-taɓen gini yayin ziyara a asibiti. A tabbata kuma an tsaftace kayan amfani na yau da kullum yadda ya kamata domin kariya daga wannan cuta. Bisa haka ne ta Zainab Shinkahi Bagudu, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, take.